لا هادي له، وأشهد أن لا إله رسوله. أما بعد، يومنا 19 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan bakwai shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin abwabul hajji ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 73, shine babu ma ja'a bi ayyin ra'si yabda'u fil khalqi. Babin da zai mana bayani in an zo yin aski ranar sallah, mai aikin haji in ya je yin aiki ranar sallah, da wani ɓangare na kai za a fara da aski in za ka ba da kanka ya ma aski. An gane, ranar sallah a aikin haji, a aikin haji yanzu ma an ka ci gaba da yi ba matsala, amma dai aikin haji ina fatan an gane ko a wani ɓangare da wani ɓangare za a fara aske kanka don ya zama kayi koyi da Annabi. Bari mu ji inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓangaren da ya fara bayarwa aka aske mar. Kai ma a ran sallah, ranar da ka je aikin haji, ran sallah bayan ka yi jifa, dan jifa ake fara yi, to kana jifa sai me? Sai na haru, sai a je a soke abin da Allah ya hore, an gane, na layya. Sai me? Sai na uku halku, sai ka je kai aski. Sai na huɗu sai me? Dawafun, sai ka tafi kai dawafi. Shikenan ka gama abubuwan da suke wajibai, rukunai da wajibi, dan da rukuni a nan da wajibai. Jifa wajibi ne, aski wajibi ne, an gane da kyau ko? Eh, hadaya ma wajiba ce, shi wannan yankan. Dawafi kuma rukuni ne. To duk a wannan ranar inda hali haka ake so a yi su kuma a jere kamar yadda na jero ɗin nan. Ramyun, a fara jifa, naharun, sannan a je a soke abin da Allah ya hore na hadaya din, an gane, halqun, sannan aski, dawafun, dawaful ifada ake nufi, shine ake cewa ran haɗu. Na sha gaya muku don ku haddace, a jeran na aka fi so a yi, amma in baka a jere ba duk za mu zo mu bayani. Yayi ake miji yayi ran haɗu, ran haɗu, kaga ramyun, naharun, halqun, dawafun. Dan Allah ana ganewa? To in an zo yin askin, wani ɓangare zaka bayar a fara aske ma? Shi za mu yanzu. Haddasana Abu Ammarin Al-Husayn bin Huraisin kenan, sunansa na gaskiya kenan. Qala haddasana Sufyan bin Uyaynata an Hisham bin Hassana an Ibn Sirina an Anas bin Malik. Ibn Sirina shine tabi'in. An Anas, daga Anas dan Maliku, hadimin Annabi kenan. Kale ya ce lamma raman nabiyul jamrata, kaji ba lokacin da Annabi ya je ya jifa, kaga shi fara yi ko da ya je ya jefi jamra ranar sallah ta ƙarshe ake jifa, ita ake ce mace jamratul Aqaba ta ƙarshe din, ita zaka je kai jifa. Sai me? Nahara nusuka ko kaji abu na biyu ko? Ko kaji abu na biyu ko? Da ya je ya jifa sai ya je ya soke hadayarsa, an gane, wajen guda 100 ya tafi da ita, ya da ya soke 63 ina jin shauran kuma ya ba sayar na Ali saboda ya hada da shi a cikin hadayar, ya ce karasa sokewa. Za mu ji, an gane, nahara nusukahu, mama nan nusuka hadaya, sai ya soke hadayarsa da ya tafi da ita. Sun manawala la halika, ka ji abu na uku ko? Ka ji abu na uku ko? Sun manawala la halika, sai ya bawa mai aski, ya bawa mai aski, an gane, shiqqahul aimani, tsagin kansa na dama, tsagin kansa na dama nan kenan, kaga tsagin kai na dama kenan. Yanzu haka ake yi nan, yanzu ya tashi askin gashi ka raba kotu da nan zai fara haka, haka zai sa askarsa ya fara aske dama, sannan kuma ya dawo ya aske hagu, haka ake yi. Dan Allah ana ganewa, wannan shine sunna. In kuma ka fara da ko ina ba za a ce bai ba, amma dai ba kai sunna ba. Ana ganewa? Summa me fa halaqahu, ya aske shi, ya aske ɓangaren me, ɓangaren daman haka, kaga rabin kansa haka, ana ganewa, ya aske shi. Yana gamawa fadahu a baɗalhata, gashin a dunkula haka gashin, sai ya ɗauka ya ba a baɗalhata, Abu Ɗalhata mijin Ummu Sulaimin, an gane ko? Eh, mijin Ummu Sulaimin, wanda sai Anas ɗin ba gashe ya ba mu labari ba, wanda Anas ɗin ya zama agola a gidansa. Ai ana gane karatun, ana ganewa. Sun manawalahu shiqqal aysari, sannan Annabi ya ƙara miƙa wa shi wannan mai askin ɓangaren kansa kuma na hagu, fa halaqahu, ya aske mar. Bayan ya aske, faƙala, sai Annabi ya ƙara ɗaukar wannan tsagin ɓangaren hagun dai, gashin gaba ɗaya na hagun, sai ɗauka ya danka wa dai Abu da hatarin.
Ya ce a ƙasimuhu bainan nasi, raba shi tsakanin mutane. A wata ruwayar cewa i ba wa Ummu Sulaimin, ita Ummu Sulaimin ita ta karɓa, ita kuma ta ɗan rarraba wa wasu jama'ar, ita ma ta riƙe nata. An gane da kyau ko? Duk ruwaya ta tabbata. Ɓangare ɗaya ya bawa Abu Talha na dama kenan. Ɓangare ɗayan ya bashi ya ce raba jama'a. A wata ruwaya ya bashi ya ce ba wa Ummu Sulaimin. Saboda kaga duk da yana gidansa kenan, ita kuma ita ta rarraba wa mutane, ita ta rarraba wa mutane. An gane? To wannan shine abin kaga me sunna kenan, shine yanzu batun da muke yi a ranar sallah. Kai ma inda hali in za a yi ma aski ce ne a fara aske ɓangaren dama, sannan bayan an gama aske ma ɓangaren hagu. Ana ganewa da kyau ko? Bari mu ƙara bin hadisin. An Anasin, an karɓo daga Anas dan Maliku radiyallahu anhu annahu qala, ya ce lamma rama nabiyul jamrata, lokacin da annabi ya jefi jamratal Aqaba, nahara nusukahu, sai soke hadayarsa. Shi ake fara yi, jiba ake zuba a fara yi, sai ka tafi ka je mayanka. A nan Mina ɗin ake so a yi, in ba kai ba a ko ina a Mina in kai ka tafi can mayanka, in ba kai ba a ko ina ka yi, in ba kai ba in a Maka ma kai ta yi, a hanyoyin Maka ne ka yi. Dan annabi ya ce ya halatta, dan kar ku tattare waje guda ku ce a nan za ku yi, za a sha wahala. Dan Allah ana ganewa? Sai annabi ya ce Mina, an gane, da hanyoyin Mina da hanyoyin Maka, da Makan ita kanta da hanyoyin Maka, ko ina manharun, ko ina wajen yanka ne. Amma yanzu ba su yadda ba ko ina ka danne musu ainihin rago ka yanka. An gane? Sun ware gurin da za a je can dai a yanka, ko ka biya kuɗi ka je, ko ka je ci ne farkon Mina, shi ne can ƙarshen Mina zan ce, ko in ce shi ne farkon Mina, don daga can ne za ka danno ka taho ka tafi har wajen jifa. Wajen jifa shi ne ƙarshe, inda ake mayankar ita ce farko. An gane? Daga mayankar in ka danno sai ka tafi inda ake jifa. Duk sai da na yi sai sa ranar da muka yi mun sha wahala, tun daga can na raka wani bawan Allah ya je ya biya kuɗi aka yanka masa. Mu da man can tuni mun biya. An gane? Shi ko cewa sai ya je da kansa, na raka shi, ya je layi ya biya. Ina fata an gane. To daga nan muka ɗauko hanya muka tafi muni a wajen jifa, ba za ka sha wahala kuwa da nisa. Ana ganewa? To a can ake so, amma shi annaba masaukin sama yayi. Dan Allah ana ganewa? Inda ya sauka nan ya je yanka, kamar yadda za mu je. A wani lafazin na Imamu Muslim cewa an Anas bin Malik, gashi nan karatun, anna Rasulullah, ya ce annaba ataminan ya je Mina, fa atal jamrata, ya je jamra, farama ya jefe ta, sun mata manzilahu, kaji ba? Sannan sai ya je masaukinsa bi Minan, nan inda yake Mina. An gane? Wa nahara, a nan ne kuma masjid Haifu Minan, shi ma ga inda ake jifan. Idan ka ɓangare can haka zaka je masallacin Haifu Minan ake ce mar. An gane? Masallaci ne a wajen har yanzu, annabawa 70 ne suka yi sallah a wajen. Annabi shi ma a nan ya sauka, a nan ya tare. Daga wajen da aka yi jifa, ina fata an gane, inda fararen mutanen nan suke komawa nan zaka koma, ba za ga masallacin. Amma inda kai baki kake koma ba za ga masallacin ba. In kana son ka ga masallacin, inda fararen nan suke tahowa su koma, to bi inda suke komawar, in Allah da kana tafiya yar kaɗan ba nisa tsakaninsa da inda kai jifan Jimratul Aqaba. Dan ni naje, sai kaɗan zagaya ka bi ta nan kawai ka ga masjidin Haifu Mina, a nan ne inda annabi ya sauka. Dan Allah ana ganewa? Eh, a nan ya kai, a nan ya kamfin, sai da ya tashi shi ba nisa inda yake ƙaraso ya zo ya jifa. Da Allah ana ganewa? To a nan ne ya soke abin layyarsa. Kana adadu hadaihi, adadin hadayar annabi da ya kora, mi'atan, 100 ne. Wa kanana har biyadihi 63, da hannunsa ya rinka soke 63, raƙumi 63 annabi ya rinka sokewa, yana sokewa, yana sokewa, yana sokewa, ana buje su nan ana rabawa. Wa amara Aliyan, ya umarci Sayyidina Ali an yanhara baqiyatal mi'ati, ya umarci Sayyidina Ali ya karasa shauran. Wa fihi, yanzu a karatun nan mun fahimci istihbabu nahar al-hadi kenan ko? Ana so, mustahabi ne soke hadaya bi Minan, a nan Minan da hali. Wa yajuzu haisu sha'a, amma fa ya halatta duk inda kaga dama, min biqa'il harami, in dai wajen harami ne, kakka fita daga harami. In an ce harami, kaga ya halatta kai a Maka kenan ma. Dan Allah ana ganewa? Ya halatta dan Maka ma, cikin Maka nan inda harami yake harami ne, dan haka Minan harami ne. Dan Allah ana ganewa? Muzdalifa harami ne, duk inda biqa'ul haram ne, ba lalle sai a Mina ba ka iya yi. Saboda an ce lalle sai a Minan, wataƙila, ina fata an gane ko, a ce an takaita wajen za a sha wahala. Liƙaular Rasulillah, saboda faɗin annabi, yasa ka ce ma ko ina inda za a yanka ne. Annabi ya ce na hartu hahuna, kun gana inda na tsaya ɗin nan, inda na zauna ɗin nan, a nan ne yanka. Amma fa kullu minan manharun, Duk Mina gurin yanka ne, karka ce sai inda na yi. Saboda yanzu muka ce haifi Minan nan inda masallacin ya ce a nan za ku je ku rinka yankan ku, malam ai za ta kura ko kowa ya ce sai ya je inda annabi ya danne ya yanka. Sai annabi ya ce nan ne inda ne yanka, amma ko ina a Mina wajen yanka ne, ka danna raƙumanka ka yanke, ka soke ko ka danne ka yanka. Fanharu, gashi nan ya ba da doka. Annabi ya ce ku yi layyarku, ku yi me, ku yi ainihin yankanku, ku soke raƙumanku, fi rihalikum, a masaukanku. Kowa inda masaukinsa yake idan ne, kada ya ce ni ma yana je inda annabi yi. Ku soke a nan wajen. Hadisin dogo ne, malai ya ce rawahu Muslim. Wa fi riwayati Abi Dauda, a riwaya Abi Dauda cewa i kullu Arafata, kaji Arafa, duk inda filin Arafa yake mawqifin wajen tsayawa ne, wajen zama ne, ka zauna don kai wannan ibada ta tsayawa, ta zama, ta tsayawa a filin ame, a filin me, a filin Arfa. Karkace inda annabi ya tsaya ka zo ka tsaya a wajen. To ai zai cinye mu ne ha? Ai ba zai cinye mu ba. Yasa annabi ya ce ni nan na tsaya. To amma ko ina fili ne kato malam, an gane, ko ina ku je ku tsaya. Sai ya ce wa kullu minan manharun, duk Mina wajen da za a yi yanka ne, kar ku ce sai nan inda ne yanka nan za ku zo ku yanka. Ko ina a Mina ku je ku yanka. Wa kullu muzdalifati mawqifun, Muzdalifa ko ina wajen da zaka je ka kwanta ne, wajen da zaka je ka tsaya ne ka zauna. Kar ku ce sai inda na zauna nan za ku zo. An gane, Muzdalifa tana da faɗi, ko ina je ka shimfiɗa maka karashi. Wa kullu fijaji Makkata dariqun, kowace hanya ta Maka hanya ce da zaka bi kurkai. Dan Allah jama'a ku ringa je inda annabi ya sauka al'umma, kar ku ce inda na bi na tafi Maka nan za ku bi. Hanyoyi daga Mina da zaka kwarara ka tafi Maka dan ka je ka jifa, hanyoyi ne kala kala ga suna yanzu ma hanyar su waje waje. Kar ka ce hanyar da annabi ya ita zan bi. A'a, wa kullu fijaji, fijaji hanyoyi kwararo kwararo, hanya hanya da za ta kai ka Maka din daga Mina dan aje a dawafin ifada, hanya ce inji annabi dariqun. Kuma wa manharun, waje ne na yanka, ko a hanyar Maka din, ko a Maka, ko a hanyar. Karka ce lalle sai aminan Allah ya sare ma a nan wajen danne raƙumanka a ainihin ka soke shi, ko danne dabba ka yanke. Allah mun gode ma da yawa. Sun mana wala hul halika shaqqahu al aymana, sai annabi ya ƙara bawa ko ya bawa mai aski tsagin jikinsa, tsagin kansa na dama. Wa bi lafazin, a lafazin na Imam Muslim cewa yi sun maƙala lil hallaki, sai annabi ya faɗa ga mai aski, khudh, karɓi nan ɓangaren nan zaka aske mu. Wa ashara ila janibihil aymani, sai annabi ya nuni a ɓangaren dama, ya ce nan ɓangaren dama nan zaka aske. Sun mala'ai sari, sannan hagu, sannan ya ƙara bashi hagu, ya ce nan zaka aske. In ji Imamun Nawawi, malami kenan mai sharhin hadisi, ya ce malamai sun yi saɓani wajen sunan wannan bawan Allah wanda ya aske wa annabi sallallahu alaihi wasallama kai fi hajjatul wada'i, a hajjin bankwana. Ya ce sahihiyar magana mashahuriya dai sunansa Ma'amaru bin Abdullahi al'adawi, sunansa kenan. Wasu sun ce shine Ma'amar bin Abdullahi, wasu sun ce a'a, Hirashi bin Umayyah bin Rabi'at al-Kulabi ne. Ina fatan an gane. Waɗansu suka ce a'a, Hirashi ɗin nan shine wanda ya aske wa annabi kai a yana a Hudaybiya. Ai Hudaybiya ma annabi an maske Makka, saboda haka inda tarihi ya nuna mana kenan so biya kai annabi aske Hudaybiya. Ba ya zo Hudaybiya ba inda aka na yi shiga a nan wajen, ba ya yi hadayarsa ba, ko ya soke hadayarsa, ya ce kowa ya soke a nan, to a nan an ma aski. To sai kuma me? Sai hajjatul wada'i. Idan kasancewa da bambanci mutanen guda biyu, a can Hirashi ne ya mar, ina fata an gane, a nan kuma Ma'amar bin Abdullah. To da aka so biya ka taɓa annabi aski. Mu ya abin da muka sani kenan a rayuwa, na annabi baya aske gashin kansa a kulle mu. Yasa suke cewa ba sunna ba ne kawai ka ringa yin kwal da kwabo. A aikin haji yake sunna, amma yanzu gyara gashin ka, a yi man sikim ko a gyara shi, ka gyara shi, ka wanke, ka taje malam, ka ringa ado da shi, ya halatta. Akrimu sha'abakum, ku rinka girmama gashin ku, kar ku bar shi ya ci kurkuɗe. A san akwai wasu masu bauta da ci kurkuɗe gashi ko eh an ce wai ko wani shehi ne ya shafa maka gashin, shine ya ce wannan gashin da shehi ya shafa shi bai kamata a aske shi ba, kai ka ji shi kenan ya bashi yake ci kurkuɗewa. Haka ne suna ba da tarihin. Allah ka tsare, Allah ka kiyaye. Annabi ya ce gyara gashin ka, kai sai ka ki gyarawa ka ci kurkuɗe shi. To iyazu billahi, Allah tsare mu, Allah tsare mu da bata, Allah tsare mu da biɗa. An gane, akrimu sha'rakum, ku rinka girmama gashin ku, shine ku wanke shi, ku taje shi, ku shafa man mai mala ya rinka kyau, ya halatta. In kuma kai askin ya halatta. Dan Allah ana ganewa, amma dai inda ya fi tabbata sunna a aikin haji. So biya annabi ya yi Hudaybiya ya yi, dan ga za mu jima nan gaba.
Zai mana babi na cewa wanda ya aski ya fi wanda ya saisaye a aikin haji falala, dan ya ce can Allah kai wa wanda ya aske rahama har su uku, wanda suka yi saisaye su ɗaya. Saboda ka dama ce, saboda Allah ma askin ya fara fare sannan ya faɗi saisaye. Don haka a yi aski a aikin haji bayan an gama ainihin jifa, an yi yanka, a je a aski, shi ya fi. Don Allah kuna ganewa? To wannan ma yana ƙara ganar da mu, yana ƙara fahimtar da mu. Ina fatan an gane wani abu da yake ta yaɗuwa yanzu, za ka ta ganin sa social media, an kawo gashin Annabi zarkaɗe ne, inda gashin nan zai tsayi na annajin, ko ba haka ba ne? Ko da Allah ina ka samu wannan gashin zarkaɗe ne? Su biyan Annabi ya taɓa aski, kuma ya ce a raba shi. Ko gashi yanzu ɗaya ya bawa Abu Talha, ɗaya ya ƙara bashin ya ce rabawa jama'a. Wasu suka ce in musulmin ya bawa matarsa kenan, an gane, ta rarrabawa al'umma. Khalid bin Walid shi ma ya ɗan samu daga ciki, shine inda ya sa cikin hularsa, an gane, wannan albarkacin gashin da yake hularsa malam yake samun nasara. Aka ce shine sababin samun nasararsa duk inda ya buga yaki. A gida ya rasu, bai mutu a yaki ba. Kullum addu'a yake mutu a yaki, an gane, duka da suka ba wanda ba a yi ba, amma a ɗaki ya kwanta yana kuka, yana kajin na bakin ciki ba mutu a yaki ba. Wasu ka ce albarkacin wannan ne. Wata ran da hular ta faɗi, guduma ya faɗi, an gane ku, aka rinka dukansa ana tsara, amma yadda ya ɗauko hular nan ya maida ita. Akan hula za ka faɗi kai guduma, haba da Allah. Ya ce ina gashin Annabi ne a ciki. Ce in bari wannan gashin ya wulaƙanta, in bari waɗansu kafirai su tattaka shi na wulaƙanta, wanda ni a tattaka ne, wanda ni a fatattaka ne. Ina fata an gane. To kun ga wannan zai tabbatar mana cewa yadda hadisin ya tabbata a rarraba gashin Annabi, kowa ya samu albarka Annabi. Kuma za mu yi magana a kai, shi kaɗai ne ake neman albarkar gashinsa. Kada wani yanzu a zo a yanke gashinsa ku rinka rarrabawa, babu, babu wannan. Da aka rarraba, aka rarraba, dan Allah jama'a, yaushe aka tattaro shi aka hada shi waje guda aka ajiye mana shi a tarihi, har yanzu muna gani? Eh, kuma ai ya to kaji a Afirka ana yau da shi ma kaji waya Kano ma ya zo ana rarraba gashin Annabi, ga gashin Annabi. Abu Talha kaga ya tabbata an bashi a Hudaybiya, kuma an rarrabe shi akai. Shi wannan ba mu ji labari ba, amma tabbari haka aka rarraba shi, aka rarraba shi. Yanzu ma gashi kuru-kuru Annabi ya ce ya raba shi, ko aka rarraba shi, to shi aka tattaro shi aka haɗe shi waje guda aka ajiye mana shi a gidan tarihi har yanzu, har yanzu, har yanzu mu gan shi kuma dogo wani mai yawa. Mu taɓa jin gashin Annabi ya taɓa gadon bayansa ba, mu taɓa ji ba, ballan tana ce muna da labarin yana da tsayi. Wai wai girma yake saboda kasan na Annabi ne, ko ba haka ba? To alal haƙiƙa dai zuciya ba za ta amince ba, ba za ta yadda ba, ina ga ba za ta samu nutsuwa akan wannan ba. Saboda ku kiyaye, an gane, a kiyaye, a kiyaye. Lallai ya halatta, lallai wajibi ne, ko mu ce ya halatta inda gashin Annaba ne ma albarkar gashin Annabi. Dan Allah ana ganewa inda shi yanzu ayi rubi a kai, dan sabbin rubi suka ringa ya kai, kuma kowanne ya alkinta shi, an gane, in sun sa shi a ruwa ma suka sha warkewa ake, samun waraka ake. Da Allah kuna ganewa, ya halatta in yanzu akwai shi a yi rubi, amma in babu kuma a yi taka zanzan. Na ba ka je ka ringa rubi akan gashin wani ba gashin Annabi ba. Shine abin da muke faɗakar da al'umma akai. Da Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Bari mu karasa karatun kaji. Fa halakahu ko fihi, sai ya aske shi. Ashe a wannan hadisi yustahabbu, mun fahimci fi halqin ra'si, a wajen aske gashin kai, an yabda bi shiqqil aymani, ya fara da ɓangaren dama, min ra'sil mahluqi, daga kan wanda za a aske ake nufi. Wa in kana ala yasara al haliki, ko da kuwa shi mai askin yana hagun miya wanda za yi wa askin ne, shi dai in zai fara mai askin ya fara da ɓangaren daman ka kai wanda ake wa askin. Wa ila zalika zahabul jumhur, wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi akai. Abu Hanifa ne ya ce wai ya fara da hagu, ba maki bai suke karatun ba ne. Ina fatan an gane, malamai suka ce a ƙyale shi bai suke karatun ba ne. Fadahu, sai Annabi ai a dan nabiyu ashara al makhluqa, wannan gashin da aka aske sai Annabi ya bawa Aba Dalhata. Abu Talha, ya suna Abu Talhata na gaskiya? Zaid bin Sahlin, sunansa Zaid bin Sahlin. Abu Talha ɗansa ne watakila ko wansa ne, dan su suna yin lakabi da wani kani ko wani wa, an gane ko, ba lallai sai da ba, dan kar ka ɗauka sai da. Sunansa Zaid bin Sahlin bin al-Aswadi bin Hiramin bin Amrin bin Zaid Manata bin Adiyin bin Amrin bin Malikin bin Najjar al-Ansari al-Madani, dan Bani Najjar ne, an gane, kuma mutumin Madina ne. Shahidal Aqabata, ya halarci Aqaba. Kai, yana da daraja ta ƙarshe. Ka san ma'anar halarta Aqaba?
Yana ga cikin wanda su suka fara zuwa Makka suka musulunta. A nan inda ake jefa tsakar dare suka yi wa annabi alƙawari su haɗu da shi a wajen su musulunta, su suka fara musulunta. Wanda ya halarci Aqaba suna ganin ya fi kowa daraja a cikin sahabbai, ya fi wanda ya halarci Badar. Balantana ya halarci Badar, saboda su ne asalin karɓar musulunci, su ne asalin yaɗa musulunci a Madina. Ai ana gane karatun, an gane. To in ka ji an ce shahidan Aqaba, kar ka ce wai kullum wani karatu ne ake yi. A'a, wata daraja ce ta musamman ake ma faɗa, suna ake faɗa ma suna daga cikin wanda suka sulalo jikinsu, an gane, suka taho Aqaba. Annabi yana Maka yana ta kira, da suka zo suka karɓi musuluncin, suka ji daɗinsa, suka ji garaɗinsa, suka karɓa, suka ce annabi ka san ba zai iya wa mu karɓa a fili ba, ma da kai tsakar dare a Aqaba. Shi ne aka tafi Mina, aka tafi dutsen nan suka karɓa. To yana daga ciki mala. Sannan wa Badaran, kai ga daraja ta biyu, ya halarci Badar. Ai ƙarshen daraja kenan, ka halarci Aqaba, ka halarci Badar. Shine suka ji an ce mar aqabiyun ne badariyun, ya halarci Aqaba. Wanda ya halarci Aqaba ya halarci wanda ya halarci Badar daraja. Wanda ya halarci Aqaba sannan ya halarci Badar, ai an gama kuma ko. Kai ba ma nan ba, wal mashahid kullaha, duk mashahid, duk yaƙin da annabi ya je da shi aka je. Wanda kuma huwa ahadun nuqabai, kaji ba, yana ga cikin ahadun nuqabai. Ai tun a Aqaba annabi ya zaɓe su, su 12 ne. Kalmar nuqaba, naqib, annabi ya zaɓe su ya ce na baku ku ne wakilai na, ku tafi kwararo kwararo, unguwa unguwa a Madina, ku yaɗa mun musulunci kafin yaso. Da Allah ana ganewa, shine ma'anar naqibu, shine ma'anar naqib, zababbe. Shine ake ce mara he, wato me ake ce mana ne, monitor. An ce naqibul fasali, monitan aji. Dan ai zaɓo ne shi zai rinka kula, ai ku rinka kulan mun da ainihin zirga zirga da kaiwa da kawowa da yaɗa addinin musulunci a ina. Su 12 ne, yana ga ciki. Malam, wannan mutane, wannan ban Allah yana daraja ta ƙarshe. Ana ganewa, Abu Talha kenan. An gane? Eh, Abu Talha kenan ga cikin wanda shi ma annabi ya mashahada, ya ce mar ainihin wato dan aljanna ne. Shine wanda annabi yake cewa idan da shahidi, shahidi rayayyen shahidi kenan, ya cancanta ya mutu, amma bai mutu ba. Saboda ko ina a jikinsa ya da aka sokar, aka sarar sai ya hatta azzakari na yadda aka sarar a jikina, yadda aka soke ni, saboda lulluɓe annabi yayi. Ba dan ya lulluɓe annabi da annabi za a yi wa kaca kaca, shi za a yi ta sokawa, sa suke annabi ne. An gane, lokacin da annabi ya faɗi su ma bai a yaƙin Uhud, amma zuwa iya kwanta kawai, motsi bai ba, saboda yanke motsi za ta ba annabi. La ilaha illallah. Wanda ya zo ya zara takobin sai lafta a bayansa, wannan kifiyarsa wurga, wannan mashinsa ya soka, amma garwa ka ya rayu. Zaka mutuwa a hannun Allah take mala, sai in Allah ya ga dama za a mutu. Haka annabi ya ce. Shine wannan bawan Allah ba kai bawan Allah ne na ƙarshe ko. Sun mana walahu kaji a kharaja lahu jama'a walahu fi hadha alkitabi, a wannan littafi a sai wato Jami'u Tirmidhi kenan, yana da hadisai guda takwas. Wannan wajen hadisin sana ɗaya kenan. Sun mana walahu shiqqal aisar, sai annabi ya ƙara miƙawa kaji a baɗar hadin dai, an gane, wato me gashinsa na ɓangaren hagu, an gane ko, ya ce faƙala fa halaqahu, mai aski ya aske, fa'ala faƙala, annabi ya ce aqsimuhu bainan nasi, raba shi tsakanin mutane. A wata ruwaya ta Imam Muslim ya ce faƙa sama sha'arahu, sai annabi sai kai Abu Talha ya rarraba gashin annabi baina man yalihi, wanda suke kusa da shi, shi ma ka ringa tsatsanka, aka tsatsanka da aka rarraba. Sun maƙala, sai annabi ya ƙara cewa da shi a wata ruwayar, aka ce fa wazahu kai fa ba da bi shiqil ayman. Wa fi riwayati Abi Kuraibin, a ruwaya Abi Kuraibin cewa ya fara da tsagin ɓangaren dama, fa wazahu, ya rarraba shi sha'aratan wa sha'arataini. Dan Allah ku ji ba, gashi daidai aka ringa bayarwa, biyu biyu, ai suna da yawa. Yasa nake ta mamaki na ga muku ina aka tattaro shi aka haɗa shi waje guda, ba ma a dunkulu dunkulu a dunkulu aka rarraba ba, ɗai ɗai gashi nan sha'arata wa sha'arataini. Ma ma'ana sha'arata wa sha'arataini? Gashi ɗaya sili ɗaya sili biyu aka rarrabawa malam, kawai je adana kayansa bainan nasi. Sun maƙala bil aisari, sannan a hagu ma haka aka ce eh, shi ma ɗin ya ce a ha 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 huna Abu Talha, shin akwai Abu Talha yana nan? Ka san annabi ya san mutum ne wanda shi ma yana ji da shi. Ka san gidan ainihin Abu Talha Sulaiman ba, gidan Abu Talha malam, annabi yana ji da su, su ma suna ji da annabi. Annabi da yawan ziyarar su malam. To baka ina ga muku shi kifi annabi, ai ko ya cancanta a jawo shi kusa ko dan an ɗau gashin gaba ɗaya ma an bashi mai aka an yi daidai ko.
Da Allah ana ganewa, dole yana ga cikin sirrin da nake jin annabi ya bayi dunkulalle daban, naka ne wannan kai gare wannan kuma rabawa al'umma. Ana annabi ya ce aina Abu Talha, ina ma Abu Talha, fa dahu iyahu, ya bashi. Amma wannan ruwaya da ta fi nuna mana na dama aka bashi, ba na hagu aka bashi ba. Amma wannan ruwaya tana nuna na hagu aka bashi, na dama aka rarraba jama'a, na hagu aka bashi. Amma wannan ta nuna na dama aka bashi. An gane, aka aske ɗayan aka ce ya raba. Malam ma'anan ya ce ta fi inganci wannan ruwaya, don ita ce muttafaqun alaihi. Hadisin nan na Anas dan Maliku, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi, gangariyan hadisi ne. Akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da wannan hadisi. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisin. Ya ce amma akwai wata ruwaya a nan a ƙa'idar Imamu Turmuzi yakan ce ya yi wafil babu ko, amma a nan bai faɗa ba, in ji Imamu ainihin wato Imamu al-Itubi ya ce bai ce wafil babi ba, sai ya ce mu kuma da muka bi diddigi wafil babi an Anasin. An gane, min hadisi a gaira hadisi Anas ɗin nan ba, hadisin Anas ɗin nan ba, an samu fiye an Abi Bakar Siddiqu, an rawaito irin wannan hadisi daga Abubakar Siddiqu. Shi ma ga ruwaya sama rawahul Mulla fi sira ana Abi Bakar Siddiqi ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama lamma nawala Aba Talhata sha'rahu, lokacin Abu Sayyidina Abubakar ne yake ba mu labari, ya ce lokacin da annabi ya bawa Abu Talha gashin sa yufarriquhu, ya ce ya je ya raba shi tsakanin mutane. Fa kallamahu Khalid bin al-Walid, Khalid bin Walid ya tambaye shi, shi ma yayi man magana fi nasiyatihi, ya ce da Allah gashin tsakiyar kan annabi nake so ne ya dan ba ni dan Allah. Fa da fa'ahu, fa da fa'aha, na tsakiyar kan annabi, an gane, na tukulluma tsakiyar kan irin shi ya mika masa. Wannan sai na Abubakar ne. To kaga ya ƙara tabbatar mana da dai wannan hadisin cewa wannan abu ya faru. Shine abin da Imam Tirmidhi bai faɗa bai ce wa fil babi an Abi Bakar, ai ya saba yanayin haka ko, to yanzu nan bai faɗa ba, amma an gano akwai. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisin, an gane ko, ya ce hadisin yana nuna mana dai a zahirin ruwayan nan ta Imam Tirmidhi anna sha'ar lazi, gashin da Abu Talha aka ce ya raba wa mutane na ɓangaren me, na ɓangaren hagu ne, na ɓangaren dama aka ce nasa ne takanar an bashi, dunkulalle ne mai dan yawa, shi an bashi ya je shi ma ya amfani da kayansa ko ya raba ya ba wanda yake so ya bayar. Na hagu aka ce bara, amma akwai ruwayan da suka nuna shi ne nan malam ya ta kawowa da suka nuna a'a na hagu aka bashi, na dama aka ce ya raba al'umma. Fiqhu na biyu, qauluhu qala al-Muhibb at-Tabari, Imam at-Tabari, Muhibb at-Tabari ya ce fihi anna man kana yuhsinu bihi dhanna wa yuqtada bihi yajuzu an yadfa shay'an min thiyabihi. Kaje ta magana ba, in wani babban malami ne ya kirkiro ta, ana ce mun Muhibbu Dabari, ya ce ashe wai idan mutum ana mai kyakkyawan zato ana koyi da shi, ashe ya halatta a ce malam dan ba mu wani dan sutura kamana ko wani gashin kamana dan mu rinka neman tabarruki da shi. Ana gani. In ji Muhammadu Litubi ya ce sai al'iraki ya ƙero mana wata ainihin wato hikaya a nan, hikayar da in ji Muhammadu Litubi ya ce ni bata burge ni ba hikayar, an gane, saboda ba dalili na iliminta, ko daga annabi ko daga sabon annabi ko daga wani daga cikin ahali na can magabatan mafiyayyu. Wala hasilu, sai Muhammadu Litubi ya ce kai dunkule dai dan ni ba zan kama ita ba, abin da bai tabbata ba, abin da ya zama tatsuniya. Ya ce kai a taƙaice dai anna tabarruka, neman albarka biya jaza'il insani, da wani ɓangare na ɗan adam, ka sha'ari kamar gashinsa, wani hawihi da makamancinsa, tubabinsa ko farcensa ko da shauran ire-irensu, khasun bin nabi. Wannan jama'a karatu, wannan annabi kaɗai aka keɓanta da shi, annabi ne kaɗai mai wannan darajar. Wa dalilu zalika, me dalilin mu? Dalilin hakan anna sahabata, kaga sahabban annabi, ma'a shiddati mahabbatihim, tare da tsananin son su la Abi Bakrin, ga sayyidina Abubakar wa Umar da Umar, dan bayan annabi wanda suka fi so irin Abubakar da Umar, wa baqiyatil khulafa'i, kai da shauran halibobi, Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu. An gane, kai bal bar wannan maganan ma, wal jami'i sahabati ajma'ina, kai gaba ɗayan sahabbai ma kanu ya tabarraku na ba inda labari ya zo suna neman tabarruki biya jaza'ihim da wani ɓangare na jikinsu, ba mu taɓa ji ba su nemi albarkar wani ɓangare na me, na abin da yake tattare da sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko sayyidina Usmanu ko Sayyidina Ali ko wani sahabi ma daban, ba mu taɓa ji ba.
Illa ma sahha anin nabiyyi, kawai sai abin da ya inganta daga annabi hasatan shi kadai. Shine yanzu ma kaji mun fara yi, ya ce a rarraba, shi da kansa ya rarraba, ya ce ku nema albarkarsa. An gane ko? Haka ruwan alwalarsa sun nemi tabarrukinsa. Haka kai, an gane, majina sai na Rasulullahi, yawun annabi, kakin annabi, an nemi albarkacinsa. An gane kai kaga, an gane ko, ruwan wankan annabi in ya rage sha ake, an nemi albarkacinsa. Kai ya tabbata ma baulinsa ma an shanye, annabi bai ce komai ba. Da Allah ana ganewa ko? Eh, wanda wasu ke ganin banda bauli, suka ce har baulin annabi tsarkakakke ne sallallahu alaihi wasallama. To shi kare ne. Malam, falau kana hadal babu, da wannan ƙofa mafatuhan budaddiya ce, la bayyanahu, da annabi ya bayyana ta linnasan ga mutane cewa to fa bayan tabarruki na ku iya neman tabarrukin fiyayyun bayan Allah ga su sai da Abubakar a nema. Wala salakahu sahabatu, ya ce da sahabbai sun shiga wannan tabarkin, su za su fara gwada mana yadda ake yi, su za su fara yi ta hanyar su nemi sayyidina Abubakar. Wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su sun yi, min ahlul qurun al mufaddala, waɗanda suke su ne ƙarni fiyayyu a duniya a wajen Allah. Ƙarni na ɗaya na annabi kenan da sahabbai, ƙarni na biyu tabi'ina, ƙarni na uku tabi'i tabi'ina. Dan Allah kuna ganewa, su ake cewa al qurun al mufaddala. Fala yanbaghi ibtida'a ma lam yasbut. Malam ya ce bai kamata a rinka kirkiro abin da bai tabbata ba an haula ila akhyari, daga waɗannan bayan Allah fiyayyu a rinka jingina musu kuma duk bai tabbata ba. An gane ko? Dan da ya tabbata za a faɗa, da an kawo hadisan sai a ce kaga ya halatta kenan a kwaikwayo. Wanda haka sai a kiyaye jama'a. Yanzu za ga ana layi malam, ana ɗibar mai ruwan wankin wani mutum, kazantarsa ana wanki ana yi. Kaga me? Kaga wannan jafa'i ne, domin ana kwaikwayonsa da annabi ma kenan, ba ma sai da na Abubakar ba, da annabi kenan ake ganin shi ma za a yi. Jama'a ba a yi. Kuma na sha gaya muku, annabawa kaɗai Allah ke banta da wannan, su suna da barakatin zati. Har yanzu an kasa ganewa ne, akwai barakatin zati. In an ce zati shine jikin nan nawa misali, a shafa shaka nemi albarka. Annabawa duk gaba ɗayan ka taɓa su zaka samu albarka. Mu kuma shauran bayan Allah mu'minai barakatul amal muke da shi. In ka waye ka kiyaye wannan shikenan. An gane, duk wani mumini yana da albarka aiki, imaninka, yawan biyayyaka ga Allah, sai a nemi tabarri a yi kwaikwayon wannan aiki naka, kwaikwayon wannan aiki naka da za a yi a zauna da kai sai a samu albarka. Ta wace hanya muka samu albarka? Mun zauna da malam wani, mun ga yadda yake biyayya ga Allah, mun kwaikwaya, mu ma mun zama bayan Allah. Da Allah ana ganewa, shi ake cewa barakatul amal. An gane, duk wani mumini yana da wannan, kakka kore mai ita, sai dai gwargwadon imaninsa, gwargwadon biyayyarsa ga Allah, gwargwadon albarkarsa. An gane ko? Eh, inna min ash-shajari lama barakatuhu ka barakatul mu'mini. Haka annabi ya tabbatar mana daga wasu itatuwa akwai wata itaciya mai albarka kamar albarkar mumini. Kaga mumini yana da albarka, amma kaka yau irin albarka ce da ta daidai da ta annabi, wacce shi annabi albarka bi ce tare da shi, albarkar zati da albarkar aiki, dan yafi kowa aiki. Dan Allah ana ganewa. To kuma shi jikinsa an ka taba albarka ne, shine waɗannan abubuwa duk da gwada mana. An gane, in yi kaki sai su buɗe kirjinsu, sai a shafe a shafe a jiki, majinarsa albarka ce, komai nasa albarka ne. An gane? To in ban da shi kuma waɗannan abubuwan ajza'u shine wani ɓangare na ɗan adam, annabawa aka barwa, mu kuma yanzu annabin mu ne kadai. Da Allah ana ganewa. Amma shauran albarka aiki, ka zauna da malami yana wata ibada, an gane, ka kwaikwaye shi, ka yi ta da ta tabbata daga Allah, sai a ce kai mun shafa albarkawa ne, mun samu albarkawa ne. Amma ba ku ringa rubutu kuna taba shi, kuna taba shi, an gane, ya mutu a ɗanɗan gawarsa, ko ba haka ba ne ko? A yayya ga gawarsa sai an masa rara, wai ya billahi, wai saboda tabo shi da shafa shi. Allah ka tsare, Allah ya kiyaye. Eh, wannan duk wauta ce, Allah ya tsare. Jama'a na gane karatun da kyau. Malam ya ce ga fiqhu na biyu, fi istihbabu tartibi. A wannan hadisi ana nuna mana mustahabi ne jerantawa baina ramil jamratil Aqaba, jeranta abubuwan nan guda huɗu a yi su a jere. Malam, mustahabi ne, sunna ne. Shine a fara jifa, jifan jamratul Aqaba ran sallah, sai a je wannan haru a soke hadaya, wala halqu, sai a je a yi me, sai a je a yi aski, wa dawahu, sai a tafi dawafin ya fada. Haka annabi ya hada su a wuni guda, a rana guda, a lokaci guda. A yana ganewa, wannan sunna ne. In baka samu dama ba ya halatta. Wasu sun ce wajibi ne, amma gaskiya saboda ya tabbata wasu sun zo sun ce ya Rasulullahi, ni ban je na yi jifa ba, amma ba na je na soke hadaya ta. Ya ce babu laifi, je kai jifa. Kaga nan aka tabbatar ba wajibi ba ne. Ya ce wani, ya Rasulullahi, na je na aski kafin in je in jifa, kafin in je in soke hadaya ta.
Ya ce ba matsala, tafi ka je ka yi jifan yanzu, tafi ka je ka soke hadayar taka. To a nan a gano ba lallai ba ne. Sai sa nan ma malam ya ce istihbabu, ai ana ganewa mustahabi ne, kai ma yi ƙoƙari kai ajera. Akwai waɗanda suka ce wajibi ne, amma wannan magana rauna ce kamar da na gaya muku. Ana ganewa. Fiqhu na huɗu, fihi jawazu taqdim al-halqi ala tawafi. Lalle a hadisin nan mun fahimci ya halatta fara gabatar da aski kafin nawafi. Kai, fihi istihbabu zalika, mustahabi ne domin haka annabi yayi. An gane? Eh, kuma ba bambanci, aikin haji kirani ne ko aikin haji tamattu'i ne ko aikin haji mufradi ne, ifradi ne. Dan wasu sun ce wai sai idan me, sai idan tamattu'i ne, alhali annabi ya kirani yayi kuma a jeran yayi su. Sai suka ce a ai idan ka jera in aikin haji tamattu'i ne, idan kirani ne ba lalle ka jera ba. Gashi annabi kirani ne kuma ya jera da tamattu'in da kiranin. Malam wa huwa kafatu ahlil ilmi, wannan ita ce fatawar gaba ɗayan malamai. Kaji fiqhu na biyar, fihi, a wannan hadisi mun fahimci annal mustahabba, abin da yake mustahabbi fil ibli, a raƙumi, annaharu, bayan kashi ake ba, shi yafi masa sauƙi, soke shi ake. An gane, kibiya ake samu ko wuka mai tsini daidai nan, ba dogon wuya ne ba, ba can ba saman, a'a daidai nan, ba shine ƙarshen maƙogwaronsa ba, nan ake samu sai a tsira. An gane, kuma kama shi ake yi, ba a durƙushe ake ba ma. An gane, a tsaye ake yi. Ƙafafuwansa, ƙafarsa ta dama ɗaya ɗaya ake samu a ɗaure, ukun kuma duk abinsa a tsaye tsaye, shine ka'ida. Ba ka aka ga duk sun durƙushe shi ƙasa ba, ba sunna ba ne. An gane, a tsaye ƙyam ɗaya ake kamawa. An gane, na manta amma ta wuce ko ta dama zami sai a kama ta ita a ɗaga haɗa da cinyarsa a ɗaure kawai, ukun kuma suna tsaye. Na fata an gane ko. To sai a zo kawai ana tsirawa, ya fi sauƙin mutuwa ne. Nan da nan za ka jini na ambaliya sha sha sai ya faɗi. Haka ake so, amma an danne an yanka ɗin ba za ce bai ba in ba ku iya ba. Allah ana ganewa. Amma ka ji me sunna aka ce annahar ko? An gane, sokewa shine wanhar, inna atainaka alkawthar ko, fasalli li rabbika wanhar. Da Allah ana ganewa, shine ma'ana. Fiqhu na shida, fihi, a wannan hadisi mun fahimci istihbabu mubasharati naharin nusuki bi nafsihi, an fi son mutum ya soke hadayarsa da kansa. Saboda hadisin Jabir, dogon hadisin nan da ya ce annabi ya soke hadayarsa da hannunsa 63, sai da na Ali ya soke shauran. Me yasa ya ba wa sai da na Ali ya soke shauran? Saboda ya sanya shi a ciki, ya tara shi, ya yi tarayya da shi a hadayarsa. Ashe kamar yadda ya halatta, ba mun faɗa ba da mun ku haɗu ku bakwai ko ku yi yanka abin hadaya, sai da na Ali ba shi da kuɗin da zai hadaya. Sai annabi ya ce na tara ka, zo, an gane, shiga cikin hadayata. To tun da ya shigar da shi cikin hadayarsa guda ɗarin nan, an gane, da zai soke, sai sa da annabi ya yi 63 sai ya ƙaba shi ma ya yi, dan dai dukkan ladan za a raba masa ne, kaninsa ne. Da Allah yana ganewa, shi ya koro hadayan ma tun daga Yaman, shi ya taho da su. Dan da mun annabi cewa je ka Yaman, akwai ainihin wato zakara za a karɓo mana, haƙƙi na raƙuma 100 ne, ka karɓo mun ka taho mun da su mu haɗu da kai a Maka. Ana ganewa? Sai za yana zuwa, an gane, yake cewa a me da wace niyya annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla ta yaƙin haji? An gane, ta ce ai, sai ya ce ai ni kira ne na kulla. Sai annabi ya ce, sai na Ali ya ce ni ma na kulla aikin hajin da ka kulla. An gane, ashe ba he daga can ma an kai niyya ba, in ka zo ma ka yi kamar yadda muka fahimta. Fiqhu na bakwai, fihi istihbabul bada'a. A cikin wannan hadisi an fahimci a mustahabi ne farawa fi halqin ra'as, a wajen aske gashin kai, bi shiqqil aymani, da tsagin jiki, da tsagin ɓangare kai na dama, sannan a koma na hagu. An gane ko? Eh, wadanda suke cewa wai a nan wajen akwai wata kisa da Ibn Jauzi ya kawo, dan yana da kyau a dan fahimtar da ita, nan gargaje ka ɗauka. A masirul, a wannan littafi ana ce man Musirul Garami as-Sakini an Waki'un qala qala li Abu Hanifa, ya ce wa Abu Hanifa ya ce da ni Waki'u, ya ce na yi kuskure a babi biyar na aikin haji, amma ka san wanzami ne ya sanar da ni su, inji Abu Hanifa bai. Sai ya ce domin na so in aske gashin kaina a aikin hajin kenan, sai na tsaya gaban wanzami, shi wanzamin malami ne, sai ya ce bi kam ta halqu ra'si, nawa zan biya ka ka aske gashin kaina? Sai ya ce a Iraki yawan an ta kai mutumin Iraki ne? Sai na ce eh. Sai ya ce to annusuku la yusharadu alaihi, in dai aski ne, aikin haji ne, ba a kaba sharadi nawa za ka bani, kawai ka bani abin da Allah ya hore. Ana gane karatun? Ya ce zauna kawai. Malam ya ce sai na zauna kawai inda na ga dama, inda ba alƙibla na kalla ba.
Sai ya ce hawwil waje haka ila alqibla, jiyo da fuska ka kalla alqibla. Ya ce na ba shi ɓangaren haguna ya aske min. Sai ya ce a'a, jiyo da ɓangaren dama, nan ake fara askewa. Ya ce eh, na jiyo. Wa ana sakitun, kuma na yi yuru. Sai ya ce da ni ana yin kabarbari. Ya ce haka na ci gaba da kabarbarin nan har sai da aka gama. Faƙala li aina turidu? Sai na tashi zan tafi. Ya ce ina kuma za ka? Sai ya ce zauna kai sallah raka'a biyu tukun kafin ka tafi, sannan ka tafi. Da gane shi kenan. Abu Hanifa ya ce ban ga ainihin wanzami mai hankali kamar sa ba. Sai na ce kai kuwa wannan abubuwa da duka umarce na, ina ka samu karatun nan? Ai lalle malami ne ko kuwa? Sai ya ce haka na ga Ata'u bin Abi Rabahin yana yi, shi kuma kaga tabi'i ne. Na fata an gane, yana aikatawa. To shine jami'u wannan kisa duk da na jero ta, an faɗe ta ne saboda ka kiyaye. Yanzu haka wani dan bid'a zai koya ma, ka je ka ce za ka rinka yi. Jami'u ya ce gaskiya ni ban ga dalilin waɗannan abubuwa ba. Ya ce waɗannan abubuwa da malamin nan ya jero su kakaf ban ga dalilin su ba. Ba kawai ɗaya wanda ya tabbata. Me ya tabbata? Aske ɓangaren gashin kanka na dama. Ko ba haka ba ne? Shine wanda muka samu nasi. Amma kenan ko ina ka ya zama ko ba sai ka kalla alƙibla ba. An gane? Ba batun wani kabarbari ko. Ina fata an gane, ba batun an gama tashi a yi sallah raka'a biyu ko. Duk wannan a kiyaye, don wani zai iya lakanta ma. An gane ko? Eh, a lallai babu nasi. Malam ya ce fala ya sako, babu wani abu da ya inganta a waɗannan abubuwan. Ko ba haka ba ne? Shikenan in zaka jingina shi ga dawo yana biyar bayan a jingina shi shikenan. Malam fiqh na takwas ya ce fihi istihbaba an yakuna zabahu Alhaji wa naharihi bi Minan. Lalle hadisin nan mun fahimci Alhaji in zai yi yanka, an gane, to ya yankansa a Mina, in kuma sokewa ne ma ya soke a Mina, kuma wai juzu, kuma ya halatta ya soke a duk wani ɓangare na harami. Shikenan a Minan ne, a'a a Muzdalifa ne, a'a a Makka ne, a hanyar Makka ne, ya halatta. Fiqh na tara, almuradu bil bada'ati, abin da ake nufi da ɓangaren dama shine tun daga kan muqaddimu, shine abin da ake nufi daga nan. Haka ɓangaren dama zaka bayar, haka muqaddimin ra'asi ya ce ila mu'akhirihi kuma. Ana fata an gane ko? A tun daga nan ɓangare a tsaga shi bi haka nan, ka aske haka, a fara aske ɓangaren dama, sannan a dawo aske hagu, shi ake nufi. Mala ya ce fiqh na 10, fihi mun fahimta annal halqa nuskun, mun fahimci aski wani ɓangare ne na aikin haji. Nuskun ne, kalmar nusku manasik, wani ɓangare ne na aikin haji. Ka akwai wanda suka ce wajibi ne ma, ina fatan an gane yin aski, wasu suka ce sunna ne yin aski. Jami'u Afallahu ya ce gaskiyar magana ni ma a wajena annal qawla bi wujubi khalqi jami'ir ra'si wal aqwa, waɗanda suka tafi akan cewa aske gashin kai gaba ɗaya wajibi ne, dan in baka yi ba za ka ba da fidiya. Shine ma'ana, yana daga cikin wajibai na aikin haji. Dan kana karanta wajibai na aikin haji, ina jin wajen guda bakwai ne, an gane ko, akwai aske gashin kai a ciki. Ma ma'anar wajibi, in baka bayar ba za ka ba da fidiya. Ai ma'ana sai ka yanka dan ka fanshi wannan rashin askin yin. Da Allah ana ganewa lalle ne a aske, kuma gaba ɗinka aske askewa. Saboda me? Yace saboda haka ya inganta daga annabi. Kuma annabi yana cewa a magana la ta'khudhu anni manasikakum, lallai ku karɓi yadda ake aikin haji daga wajena. To mu kuma mun ga annabi ya aske gashin kansa. Ka gani, ka ga ga kaulu ga fi'ilu, a aikace yayi, a maganance ya ce da abin da ne ku yi. Saboda haka ya zama me? Ya zama wajibi. Matsaya a nan wajen guda 15 ne ko wajen guda 20, an gane. Allah kaddara mana gobe za mu dora su saboda suna da muhimmanci. Ana ganewa? Mun yi 10 daga cikin fiqhin hadisin nan. Insha Allah gobe za mu tashi na nawa? Na 11 insha Allah. Malam ina jinka.
Akan a duniya abin nan akwai malaman da ake magana ta gurin wannan sokewar da annabi ya yi guda 63 nan, suke cewa kusan ya yi kusan abin nan ɗin shekarunsa da ya a raye.
Wato 63. Wato wata hikimar ya soke 63 saboda a haka Allah ya kaddara mai zai rayuwa ma. Wata hikima ce sai yasa ya soke 63. Wannan ƙwarai kuwa za a iya gano haka.
Akwai kuma wannan gurin askin nan, shi kuma a askin ko akwai karatun gaba na abun nan ɗin ga.
Dan Allah ka ji an maganarsa.
A'a, ba a bashin ce akwai shi a gaba ne na karatu.
A'a, babu.
Babu.
Ai da mun ba ce a taba gashin gemu ba, ai ba a taba shi.
Yau wato yanzu shi
Nan din shi ma aka ce ka yi shi ɗan kaɗan ko ka aske gaba ɗaya.
Yanzu ba ai shi ne.
Ka ji an ce an taba ma fuska?
A'a, ai ba faɗa ba, shi ne nake tambaya kan abin nan, sabgar gemu da saje da gashin baki, yadda yake a sunna ake son a yi shi, da kuma irin mutanen da ake marasa su a sun wasu abin nan, shi a sunna ya ake son mutum ya bar gemu?
A sunna dai annabi ya ce ku cika gemu. Kalmar cika gemu, ku bashi ya cika sosai, ba irin yadda nake ɗin nan ba. Ka kalle yadda na yi shi ne ma ɗan tsumbure ne. Na fata an gane, kaga ɗan kankani ne, ɗan tsumbure. Abinda ake so, wani Allah ya bashi nan gashi hannan saje ake cewa a cika gemu ya zama mai faɗi mai tsayi. Na fata an gane, shine ainihin hadisai wafiru a afu, kalmar a afu a cika shi, a cika shi. Gashin baki shi annabi ya hana a cika shi ya zama in za ka sha wani abu kana tabawa. Shi kuma aka ce a yi al'idaru, a iya aske shi gaba ɗaya, saɓani tsakanin malamai, ko kuma a'a, a aske a ɗan ɗan kaɗan daga ciki inda kada ya yi yawan nan, shine abin da ya tabbata. Na fatan an gane da kyau ko? Amma aske gashin gaba ɗayansa haramun ne. Na fata ana ganewa da kyau ko? Irin ɗan tsumburin nan da muke yi shi ma babu kyau. An fi son a cika, tunda annaba aka yi umarni. Dan Allah ana ganewa, Allah ka ba mu ikon cikawa. Ni ma ina son cika din kaga. Allah ka ba mu ikon cikawa dan rahama ka da jin kanka. Wannan shine sunna. Amma kar kai ce za ka yi koyi dan kaga na yi haka. Na yi ɗan tsumburan nan ka ce ai mun ga wani ma ɗan tsumbure yake yi, mu ma bari mu yi. A'a, abin da annabi ya ce a cika gemu sosai. Ina fata an gane, kullum buri na ni ma ina son gana cika shi. Ina fata an gane, dan wani sai ya ce ai mu ai gashi mun ga wani yadda yake yi, mu ma bari mu yi. An kiyaye da kyau ko? A'a, cikawa ake. Allah ka ba mu ikon cikawa dan rahmarsa dan jin kanka. Ina jin ka.
Kuma gemun haka yake. Kuma haka yake.
A to ai kuma akwai wanda su halittarsa ne dan tsumbure tsumbure, ka gane, kaga dan nan dan kankani, dan nan dan kankani. Ni ma nan din ne baya fito mun sosai, Allah ya sani. Kan tsumbure yake mun, sai sa nake dan aske nan din. Amma wani zaka ga tsumbure ne shi kansa gashin ba shi da shi da yawa, shikenan wannan. An gane, ai bai wai saba wa Allah ba. Dan Allah ana ganewa yadda Allah ya ce ka haka zaka bari. An gane, amma ya bashi mai yawa din ne, cunkushashe din sosai, ka cunkushe shi. Babu laifi ka ringa dan gyara shi, kana dan kamawa, kana dan ragewa, ba ya ta tafiya ba. Shi ma duk malamai sun wannan magana. Dan Allah ana ganewa, to Allah ya datar da mu. Za mu tashi na 11 ko? Idan Allah madaukakin sarki ya kaddara mana ya kai mu. Ina jin ka.
Shi wanzami ya zama lokacin da zai aske da aikin hajji ya zama ɓangaren hannunsa na hagu kenan.
Zai aske wani kuma bai magana ba.
A.
Ayo, shi in zai aske.
Yawa, eh, ya ce shi hannunsa na dama shi
Eh, shi ne a an gana sai sa wasu suka ce wai da zai koma ta baya shi yafi.
Eh, biyu haka kenan.
Eh, an gane, kun gane abin da yake nufi. Wai wanzami ai shi in ya tsaya zai ma askin sai ya zama shine ɓangaren sa na hagu kenan. Ai aka ce to ai da mun ba ruwanmu da wanzami, ai shine abin da shi Abu Hanifa ya tafi akai. Sai ya ce ai shi wai ɓangaren hagun, ai wai ɓangaren wanzami ake nufi, ba ɓangaren kai da zai yi askin ba. Da annan malamai sun tattauna, al mahaluki ake nufi ba al haliku ba. Daman wanda zai yi aski, an gane, ba daman wanda shi zai askin ba. Sai aka ce inda da hali shi mai askin yanzu sai ya juya ma kai ka zauna ka kalli nan, shi kuma ya juya bayan ka ya ce zai aski, shine zai zama damansa. Ko ba haka ba ne? An gane, to Allah ya datar da mu. Amma dai kai dai ka ce ya fara aske ma, ko da yaya zai ma ya fara aske ma ɓangaren dama, sannan ya aske ma ɓangaren hagu, shine abin da ya tabbata, shine sunna. Ya Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Akwai bawan Allah Malam Muhammadu mai guga, ya rasu jiya, an gane, nan makocin mu ne, Allah ya ji kansa, Allah ka yafe masa, Allah ka mar afuwa. Eh, Allah ka ba iyalansa juriya da haƙurin rashin sa. Marasa lafiyar mu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu ma Allah ka ba mu lafiya, ka inganta lafiyar mu. Ya Allah, damuwa da kunci da ya damu ainihin damuwa da ƙasar nan, ya Ubangiji Allah ka yaye mana.
Alhaji na ce shi ma sai masa gaisuwa.
Eh, shi ma ba, eh, shi ma wansa ne ko? Eh, Alhaji wa? Alhaji Sani shi ma. Eh, kai ne wa da Allah ji kansa malam. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basit alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim.
اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.